الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. نعم.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلب حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
To, inda ana tare da juna, jiya mun ce mun tsaya kan ayar da take buƙatar nutsuwa da kuma tafiya a hankali in ana so a fahimci hakikanin abin da ya janyo sabanin malamai a dangane da fassararta da kuma matakin da musulmi ya kamata ya ɗauka na adalci. Kullum ina faɗar haka saboda mafi yawancin lokaci wato ta'assubanci yana fusgar kowane ɓangare a wajen wuce gona da iri wajen ilmantar da jama'ar da suke gaban mutane. Ana samun haka gaskiya. To amma kamar da na faɗa, shi addinin musulunci addini ne adalin addini. Komai nasa so yake ka tsaya tsaka-tsaki yadda ko da wani ya saba maka to ba kuma zai ji ka cutar da shi ba. Kai ma ko da wani ya sa, ko da wato ka saba wa wani, to shi wancan ɗin ba zai kuma ji kamar ka cutar da shi ba. Wannan shine tsarin karantarwa ta addinin musulunci. A tsaya a tsakiya, kada ka kafe ka ce ɓangaren da nake shine daidai ko wancan ɓangarensa ba daidai ba ne, sai idan daidan ya bayyana babu saɓani. Idan daidai ya bayyana babu saɓani, to babu wanda zai ce a'a daidai wa da ake. Wannan yana da kyau a fara fahimtar wannan shimfiɗa da muka yi kafin a ji abubuwan da za su biyo baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna rabbakum, haƙiƙa Ubangijinku, Allahu shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa samawati wal arda, shi ne ya halicci sammai ya halicci ƙasa, fi sittati ayyamin, a tsawon kwanaki guda shida. Nan wajen malamai sun yi maganganu kala-kala. Wasu malamai suna ganin cewa sama guda bakwai ake da su, kuma iya magana kenan, da abin da ya wuce sama ta bakwai to ba sunansa sama ba. A gane wannan, duk abin da ya wuce sama ta bakwai ba sunan sama ba, domin da sunansa sama to Qur'ani zai bashi suna. To kaga muna da sammai guda bakwai kenan, ba guda takwas ba ko guda tara ko 10 ko fiye da haka da waɗansu daga cikin malamai suke ƙoƙarin su ce akwai sammai suna da yawa. Amma tun da Qur'ani bakwai ya faɗa, to sama bakwai ce kawai, domin adadi ne wanda ba za ka yi masa kiyasi ba, kuma adadi ne wanda yake da alaka da ilimin gaibi. Tunda dai ba wanda zai ci ya taɓa fita ya je ya lissafo samomin har ya dawo ya gano sun wuce bakwai ɗin. Babu. Hasali ma ɗan adam bai ma taɓa zuwa sama ta ɗaya ba in banda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai kuma annabawan da Allah ya ɗauka ya kai su can. Amma mutum da iliminsa duk hayaniyar da muke muna cikin as-sama'a duniya ne, domin ko rana ba mu wuce ba yanzu. Ita kuma saman ta ɗaya sai ka wuce rana, ka wuce da abin da kake gani ɗin nan, sannan ka je ka kwankwasa ƙofa a buɗe maka ka shiga ciki. Ba a shan kai za ka yi kawai ka duro ta sama ba. So ka ba wanda ya taɓa zuwa sama ta ɗaya balle ma ya ce ta wuce guda bakwai. So ko wannan bakwai ilimi ne na Allah ta'ala. Wal arda kuma shine ya halicci ƙasa. To nan wajen Allah ta'ala sai faɗi ƙasa da mufradi. Shine wasu malamai suke ƙoƙarin su ce ita ma saman bakwai ce, ƙasa ma guda bakwai ce. Ta yaya za a gano ƙasa guda bakwai ce? Suka ce sai ana haƙawa, ana haƙawa, ana haƙawa. Wato rufin ƙasar, abin da ake cewa layers da turanci, rufin ƙasar ne guda ɗai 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 har guda bakwai. Sauka in kana haƙa ƙasa, kana haƙa ƙasa, to za ka wuce rufin ƙasar da ita ce wannan da muke kallanta. To kuma za ka je wata sai ga daban take da wannan da take kai, ta can ƙasa daban take da wannan take kai. In dai mutum yana haƙa rijiya zai iya fahimtar haka. To amma a hakan kuma in ka ce ƙasa guda bakwai ce, to wace ƙasa kuma ya za a gano ka fita daga ɗaya ka shiga ta biyu?
Da wahala. Ai kaga dai ana lissafin gashi mun lissafa zaka fita daga sama ta bakwai ka je wajen da ba sama sunansa ba. To yaya za a yi da mutumin da shi kuma ya shiga cikin ƙasa? Ya za a gane ya wuce sam ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, ƙasa ta huɗu? Gashi ana ta haƙa a duniyar nan, haƙa an yi haƙa an yi haƙa, amma an kasa kulawa ƙasa. To ai kaga da mamaki kenan ko? Shi yasa wasu daga cikin malamai sai suke ƙoƙarin su samar da wato kusantar da fahimtar akwai ƙasa bakwai da kuma abin da yake zahiri na duniyar ilimin kimiyya. Shine ake cewa ƙasa bakwai ce, amma gunduma gunduma. Gunduma gunduma ta duniya ta ƙasa guda bakwai ce. Don kai wannan lissafin gunduma gunduma zai fi ɗan sauwa wato sauwaƙe maka hankali. Amma in ka shiga cikin ƙasa kace za ka wannan lissafin, lalle kana buƙatar nasi da zai taimaka maka. Duk da ana samun cewa waɗansu hadisai na Isra'iliyatu suna cewa a cikin ƙasa ta ɗaya akwai jama'a kaza, a ƙasa ta biyu akwai jama'a kaza, a ƙasa ta uku akwai jama'a kaza. Wannan gaskiya bai tabbata ba. So ka idan mutum zai kusanto da abin, to gwara ka ce eh ƙasa bakwai ce, amma dangane da gunduma gunduma ta. Kaga sai ka ce ƙasa Afirka gunduma ɗaya ce mai zaman kanta. Ƙasa ta Australia gunduma ce mai zaman kanta. Ƙasar America ta kudu da ta arewa guda biyu kenan gunduma ce mai zaman kansa. Ƙasa ta Asiya wacce ta ƙunshi ƙasa ta a China da sauransu da sauransu gunduma ce mai zaman kanta. Sai ƙasa ta Europe inda Turawa suke, wanda suka zo suka yi mulkin mallaka na duniya a nan wajen. Sai ta bakwai wanda ɗan adam baya iya rayuwa a cikinta, shine inda ake cewa Antarctica, shine wajen da yake kankara ce gaba ɗaya. To ka ga haka ka kasa duniya ƙasar nan gida bakwai gunduma gunduma, ka samu gundumomi guda bakwai kenan. To an kai haka ka huta. Amma in ka ce za ka shiga lissafin ƙasa, to kana buƙatar nasi wanda zai mara maka baya, kuma gaskiya da wahala ka samu. To wannan kenan. To Allah ta'ala ya ce shi ne Ubangijinmu wanda ya halicci sama bakwai da ƙasa a kwanaki guda shida. To kwana shida malamai sun yi saɓani. Abdullahi bin Abbas ya ce kwanaki shida ne irin na lahira. Su kuma kwanaki shida irin na lahira kowace kwana ɗaya shekara kwana 1000 ne nan lissafin shekara 1000 ne. To kagan haka ne, to ayyamin aka ce, yawmu aka ce, banda dare kenan, tunda yawmu daban lailatu daban, yawmu aka ce. So to a lissafin duniya, a lissafin lahira aka yi halitta kenan. Kowace kwana ɗaya sai kai lissafin lahira kenan. Amma wasu daga cikin tafiye suka ce a'a, lissafin duniya ne kawai. Lissafin duniya ne. Allah ta'ala ya halicci sammai bakwai, ya halicci wannan ƙasa a tsawon kwanaki shida lissafin duniya. Sauka daga sanda alfijir yake to kenan zuwa faɗuwar rana, mafi nisa a samu awa 12 kenan. Yayi nisa kenan 12, 13 zuwa 14, baya haura haka duk duniya inda kake a gabaki ɗaya. To in haka ne, to yau mu aka ce, to Allah ta'ala ya halicci waɗannan abubuwa a tsawon waɗannan kwanaki guda shida. Malamai sun yi bayani game da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cewa an fara aikin ne daga ranar Lahadi. Aka yi ranar Lahadi, aka yi ranar Litinin, aka yi ranar Talata, aka yi ranar Laraba, aka yi ranar Alhamis, aka yi ranar Juma'a, aka gama ranar Asabar kenan. Kaga Asabar ba ya aiki ba kenan. So ka an ɗauko daga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kwana shida ta tabbata. To ran Asabar ba halarci komai ba. A wannan ne kuskuren Yahudawa suke cewa tun da ran da Allah ya aiki kwana shida, ran Asabar yana gida yana hutawa, to bari su je su gaida shi su kuma. An fahimta ko? Su inda suke kuskure kenan, wai ran da yake hutu, ran da bai aiki ba, to ranar za mu je mu gaida shi. Shi yasa suke ibada ranar Asabar. Amma nan jahilci da kuma rashin sanin wani abu. Shi yasa malamai suke cewa Allah ta'ala ya gaya mana yayi halittar waɗannan abubuwa a kwanaki shida, ba wai dan ba zai iya yin su a babi na innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ba, sai kawai dan ya koya mana yin abubuwa a hankali. Amma Allah ta'ala baya buƙatar kwanaki, baya buƙatar awoyi, baya buƙatar mintuna, baya buƙatar sakanni dan zai halicci abu. Allah baya buƙatar wannan abu. Tunda idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Kuma kun nan ma malamai na sufanci suna ce ba fa sai ya faɗa ba. Ba faɗe ba ake ba fa. Kar ka ɗauka dan Allah zai halicci Zaidu sai kuma ya ce kun Zaidan, sai kuma Zaidu ya faru. Kun Amran sai Amra ya faru. Kun kaza. A ita irada ce in ta samu to kudura sai ta yi aiki kawai. Allah ya fahimce ni. Yanzu kamar kai sanda ka tashi da safe za ka tafi makaranta. Shin da za ka tashi kai na tashi to bari ku in tafi makaranta haka kai? A to kai ma baka ba sai Allah ne zai yi. Kai ma in kai niyyar cin abinci kawai sai ka fara cin abinci, ba haka ba ne? Yanzu da niyyar za mu fara karatu sai na ce Zan fara karatu, fara karatu, ai ba haka nace ba. Kawai da ne niyyar sai ce malam yi mana addu'a, malam bismillah, na fara magana ko? To haka shi ma Allah kwatankwaci kenan. Allah ta'ala baya buƙatar sai ya ce abu kun sannan fa yakunu. Allah baya buƙatar haka. Shi yasa wasu malamai suke ganin wallan, a fahimci kalmar, suke ganin wallan wa'anda suke cewa Allah suke masa addu'a cewa ya man yaqu ya man kana amru bainal kafi wan nuni, ya wanda lamarin Allah yake tsakanin kafi da nuni. Ana mana addu'a ko suka ce me yasa zaka faɗa haka? Shi lamarin Allah baya baina kaza wa kaza, kawai baya wani abu. An fahimta ko? To wannan dai wani babi ne da mun san mu shiga cikin sa, in wani dalili ya zo ma tattauna akan sa. An fahimta ko? In mun zo kan ayar ma yi bayani akan wannan, amma magana ce mai faɗi da malamai suka yi ta. To a nan wajen Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasa a tsawon kwanaki guda shida. Shine mai tafsiri ya ce da mu min ayyamin duniya, a lissafin kwanakin duniya. Kaga ya rinjayar da maganar da ba ita ce ta Abdullahi bin Abbas ba kenan. Ai fi qadariha, wato a gwargwadon ta kenan. Li'annahu lam yakun samma shamsun wala lam yakun samma shamsun, domin a can ba rana lokacin, ita ma rana ma ba halice ta ba, balle ta an yi lissafin tafiyar yini da kwana da lissafin awowi. Walau sha'a khalqahunna, walau sha'a da Allah ta'ala ya ga dama khalaqahunna fi lamhatin, sai ya halice su a kiftawa da bismillah kamar da Bahaushe yake faɗa. Wal udula anhu, kin halittar sammai da ƙasa a kiftawa da bismillah, Allah ya yi ne li ta'limi khalqihi at-tathabbuta, dan ya koya wa halittarsa tafiya a hankali idan za a yi abubuwa, kakkai gaggawa da sauransu. Thumma stawa alal arshi, sannan kuma Allah ta'ala yayi istiwa'i akan al'arshi. Huwa fil lughati, shi al'arshi a lugar larabci sarirul mulki, shine gado na mulki na sarauta kenan. In a yanzu ne gadon da sarki yake hawa, kujeran mulkinsa kenan. In gwamna ne tunda bai da gadon mulki, kujeran mulkin nasa. In shugaban ƙasa ne, wannan kujeran mulkin wanda aka ganka a kanta to an tabbatar da kai ne shugaban ƙasa kenan. Istiwa'an yaliqu bihi, istiwa'in da yake dacewa da shi. Idan kuka lura na kina fasara kalma ta istiwa'i ko? Na ce istawa ya istiwa'i, istiwa'an istiwa'i ko? To akwai dalili. Ita wannan aya tana cikin ayoyin da duka malaman tafsirin duniya sun yarda cewa tana cikin al'ayatu al-mutashabihatu. Sun yarda da haka. To amma yana da kyau a fahimci waɗansu abubuwa. Abu na farko, at-tashabuhu fil Qur'an kala biyu ne. Akwai at-tashabuhu wanda ake samun sa a babi na sifa ta Allah ta'ala, irin wayannan kenan. Akwai at-tashabuhu da ake samu tsakanin ayoyi da surorin Alqur'ani. Misali, tsakanin a sura ta Ash-Shu'ara da sura ta An-Naml, akwai at-tashabuhu bainahuma fi qissati Musa. Anan an faɗa, a can an faɗa. Haka in ka ɗauko suratul Anbiya, ka ɗauko suratul Nuhin alaihi salam, za ga can an ba da labarin annabi Nuhu, nan ma ba da labarin annabi Nuhu. Wannan at-tashabuhu kenan tsakanin ayoyi da surori na Alƙur'ani mai girma. To shi irin wannan ba shi da saɓanin fahimta tsakanin malamai. Amma at-tashabuhu irin wannan wanda ake faɗar kalmomi a cikin Alƙur'ani mai girma a jingina su da Allah ta'ala kuma su rikitar da tunanin mai tunani, to shi ne al-mutashabihu kenan. A nan wajen malamai suke cewa an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin ya isar da saƙon da za a fahimta a bautawa Allah. To kuma sai ga wani abu sunansa mutashabihu, shi kuma ba a iya gane shi, rikirkicewa ake. Me yasa aka sa wannan abin a cikin Alƙur'ani? Me yasa za a sa al-mutashabihu a cikin Alƙur'ani? Tunda an aiko manzala ne domin ya muku bayani ku bautawa Allah. To kuma sai ga wani abu na baban tauhidi shi kuma ya rikitar da mutane. To an samu malamai da suka ba da amsa mai faɗi akan wannan abu, cewa na ɗaya Allah ta'ala ya sanya abin ne don ya jarrabi musulmi. Fitina ce, jarraba ce. Allah yana sane ya sanya maka mutashabi domin a jarrabe ka a wajen imaninka.
Abu na biyu, idan ba almutashabihu a cikin Alkur'ani, akwai iliman da ba za a buƙace su ba. In ba almutashabihu, to waɗansu ilimin ba za ka buƙace su ba. Ba za ka damu kanka in za ka yi tafsiri sai ka yi zurfi a wajen sanin ma'anar kalmomin Larabci ba, tunda babu kalmar da ta wajabta maka haka. Ba za ka matsanta wa kanka wajen fahimtar ilimin tauhidi ba, tunda ba kalmar da za ta wahalar da kai har kake buƙatar mafita a cikinta. Ba za ka matsanta wa kanka wajen nemo maganganun manzan Allah da sahabban manzan Allah dangane da fassarar irin wa'annan kalmomin ba, domin ragowar kalmomin kamar ba su da wahala kenan. Ba za ka matsanta wa kanka wajen fahimtar ilimi na usul fiqh ba, da kuma a zamanance ilimin da suka zo daga baya, irin su ilimi na falsafa, irin ilimi na ilmul kalam, irin ilimi na mantiki. Duk ba za ka matsanta kanka ka fahimce su ba, domin babu kalmar da za ta tilasta maka sai ka yi wannan karatu. So ka Allah ta'ala yana sane sa wannan abu a ciki. Sannan abu na gaba, domin ka karanta, ka yi imani, ka samu lada, saboda ne kai imani da abin da ya fi ƙarfinka, baka damu kanka sai ka binciko me ake nufi ba. Wannan a gurguje ɗaya kaɗan daga cikin hujjojin da malamai suka faɗa kenan na me yasa aka samu almutashabihu a cikin Alkur'ani mai girma. Idan mutum yana buƙata, za ka nemi littattafai wanda suka yi magana kan ayatu almutashabihat, suna nan da dama. Domin ka karanta, za ga sun kawo irin waɗannan hujjoji da bayanai dan mutum ɗalibin ilimi ya ƙara ilimi. To yanzu ga kalma ta zo mana, sun mastawa alal arshi. To da Allah cikin sauƙi ɗaliban ilimi su fahimci cewa ita wannan kalma ta al-istiwa'u tana zuwa ne a ƙur'ani kala uku, ba ta huɗu, kala uku take zuwa kawai. Kala ta farko tana zuwa ta yi ta'adda da ala. Kala ta biyu tana zuwa ta yi ta'adda da ila. Kala na uku tana zuwa ita kadai, ba ta da wani harafin da za ta yi ta'adda a kansa. Wannan ka fara riƙe su. Duk inda kalma ta al-istiwa'u ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma, to ɗayan uku ne. Ko dai ta zo ta ta'adda bi kalimati ala, bi harfi ala, ko ta ta'adda bi harfi ila, ko kuma ta zo ita kadai mujarradatan. Ɗayan uku ne, ba za ka samu na huɗu ba. To a dunkule malaman tafsiri suka ce, a duk lokacin da ita wannan kalma ta zo ta istiwa'i, masdarinta ne, ko fi'ili madinta ne, ko fi'ili mudari'inta ne, in dai ta zo a Qur'ani babu wani harafi na ta'adda na ala ko ila, to abin da take nufi al-ikmalu wal itimamu. Ka riƙe wannan. In dai kalmar ta zo ba wani ila ba wani ala tare da ita, to abin da take nuna maka al-itimamu wal ikmal. Summastawa ala suqihi. Summastawa ala suqi, ai kaga ala nan ko? To ba ma'anarta al-itimamu wal kamalu ba. Amma falan mastawa atainahu. Istawa ita kadai ce ko? Babu wani abu ko? Can suratu Yusuf alaihi salam ko? To shikenan, to nan wajen ma'anarta al-itimamu wal ikmalu. Shine kaida ta malamai. In dai ta zo ita kadai ba ta fassarar itimamu da ikmalu. Kuma a nan wajen babu sabanin malamai. Ba kace nace. A nan istiwa'i a nan ba kace nace. Amma in ta zo da ma'ana sai ta ta'adda da ala, ta ta'adda da ala, to shi ne take zuwa da ma'ana kamar haka. Ko ta zo da ma'ana ta al'ulu, ko ta zo da ma'ana na al'istila'u. Wa'annan su ne ma'anonin da ake bata. Al'ulu wal istila, al'ulu wal istila. Al'ulu ma'anarsa ɗaukaka, al'istila'u ma'anarsa mallakar abu an fi ƙarfinsa. Mallakar abu an fi ƙarfinsa shine al'istila. Idan ka ce istaulaitu ala fulanin, ma'ana ƙahartuhu kenan, na fi ƙarfinsa ba yadda zai dani. Amma al'ulu ɗaukaka kenan. So ka tana zuwa da wannan ma'ana in ta ta'addada ala kenan. Na uku, in ta ta'addada kalma ta illa a Qur'ani, to ma'anarta alqasdu. Alqasdu nufar abu kenan. Sun mastawa ila sama'i, ai ƙasa da ila sama'i kenan. An fahimci wannan guda uku? To kaga babu ruwanmu da al-istiwa'u ta zo ba harafi. Tunda duk inda al-istiwa'u ya zo take da alaka da sunan Allah, to da harafi ce ta adda.
Ko da ala ko da ila, ba inda ta zo mujarrada babu harafi. A ɓangaren sifofin Allah babu wannan abu. Kaga sai mu ce wancan wanda babu ta'adda da harafi mun ajiye shi a gefe. Da mun ce babu saɓani akan sa, babu wata magana. Sai mu dawo wannan ita kuma. To wannan a nan ne malamai suka yi maganganu masu nauyi kuma suka rabu gida biyu ko gida uku. Amma kafin mu faɗi maganganun kowa, to Allah akwai abu guda ɗaya wanda ya kamata duk masu wa'azi su riƙa sanar da mutane cewa malaman da suka yi maganganu akan abubuwan nan guda uku, biyu daga cikinsu akan gaskiya suke, kuma kowa yana yi ne domin ya kare darajar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ɗaya su ne suka zarne, suka wuce gona da iri, suke haddasar da fitina. Wayannan biyun kuma duk wanda ya dage a cikinsu a ƙoƙarin kuskurantar da ɗan uwansa, to kowa kuma zai faɗa kuskure. Allah ya sa ana tare da ni. Uku ne, biyu akan daidai suke, ɗaya akan kuskure yake. Amma wayancan biyun da suke kan daidai, duk wanda ya dage akan sai ya nuna ɗan uwansa kuskure yake, to shi ma zai faɗa kuskure. Shi ma zai faɗa kuskure. Domin a dunkule yadda magana take shi ne, shi Allah subhanahu wata'ala bai yi kama da komai da ka sani ba. Duk abin da ka sani, Allah bai kama da shi ba. Sannan Allah ta'ala bai kaddara ɗan adam zai iya saninsa hakikanin sani ba, Allah bai kaddara haka ba. Kwata-kwata. Sai kuma Allah ta'ala ya yi amfani da kalmomi a cikin Alƙur'ani yana sifanta kansa da kansa. Shi kuma ɗan adam yadda Allah ya yi shi, duk sanda ka tsaya kake masa bayani, to kana bayani ne yana yin hoton abin da kake faɗa a kwakwalwarsa, ko ka so ko baka so ba. Ko da kashe mutum za ka yi ka sashi a bakin bindiga kai masa bayani. To sanda yake tsaye, kwakwalwarsa tana suranta abin da kake faɗa ne. Haka Allah ya ɗan adam. Surantawa yake. In kana cewa ai Madina gari ne mai daɗi, to fa kawai shi zai suranto daɗi. Na iya in ɗan mutumin ƙauye ne ba na birni ba, zai hararo cewa ai a ƙauye wato ai in ana cikin gona daɗi, to sai ya hararo daɗin garinsu inda ya sani. Shi yasa in ana bayanin aljanna da mutumin Najeriya da mutumin Amerika, to tunaninsu ba ɗaya ba ne. Kai Abuja za ka hango. To ita ka sani ai. Sai ka hango kai gidaje irin na Abuja ana ta kwatanta ai iya tunanin. Amma mutumin Amerika sai dai ya hango su New York City ko ɗansu manya-manyan gidaje, mutumin Faransa ya hango Paris. Iya abin da ka sani shi za ka yi tunani a kansa. Haka Allah ya ɗan adam. So kan gane masa bayani yana hasashen abin da ya sani ne, kwakwalwarsa tana yin sura. To sai ga wani abu ana bayaninsa. Na ɗaya, an haramta maka ka suranta shi a kwakwalwarka. Na biyu, ba kuma za ka iya suranta shi ba. Na uku, an faɗi kalmar da kuma kai ka san fasararta. To ya za ka kenan? Ka ga mutum na cikin haɗari kenan. An haramta ka suranta shi, kuma an hana ka ka gane shi, kuma an faɗi kalmar da kai ka san fasararta. So ka ɗan adam da zaran ka ce masa Allah subhanahu wa ta'ala istawa, sai kai ganganci kace ya daidaita, to kana faɗar ya daidaita Bahaushe zai hango me ake nufi da daidaita. Ko kana so ko baka so fa, sai ya hango ko kujera, balle an ce al'arshi na sarauta ne ko? Shi yasa wani sai ce ai daidaitan wato ainihin ya tsaya haka komai ya to da kai ƙwaƙwalwa ce take aiki. An fahimta ko? To matsalar da ake fadawa kenan. So ka babu dama ta irin wannan tunani. To kuma dole kuma sai kai tunda kai haka Allah ya yi ka. To shi yasa a babin a hana ka wannan tunani shine inda malamai na musulunci suke yin tawili. Kada ma a sako kalmar ma a ce hannun Allah yana kan hannunsu, ko kana so ko ba ka so, in dai mutum ka gaya wa Bahaushe wannan kalma ka ce masa hannun Allah, sai ya hango hannu na mutum ko na wata halitta, ko kana so ko ba ka so, dole kwakwal sai ta kawo, ba yadda kuma za ka yi, domin haka Allah ya yi mutum. To maimakon ka ce hannun Allah sai ya hango to ko na mutum ko kaza, malami bari ku ce magana dai faɗa, in kai wannan tunanin ma ka zama kafiri. Eh ai shine gwara a dai mota da zafi. Eh bari ka ji abin da suka faɗa. Yawwa.
Ibn Kasir, a kun ga ana ganin yana cikin malaman da suka yadda da cewa kada a yi tawili ko? To ga abin da yake faɗa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Yace falin nasi fi hadha al-maqami maqalatun kasira. Malamai suna da maganganu da yawa a wannan waje. Yace wa laysa hadha mawdu'u basdiha. Yace nan ba zance ne mu shimfiɗa ta ba. Domin duk mutumin da zai magana akan fassarar istiwa'i da ƙoƙarin warware kaza da kaza sai ya shiga falsafa. Dole ne. Ko kana so ko baka so. Shi yasa da wani malami ya ga irin rubutun da Imam Al-Ghazali ya a wannan babi, sai masa raga-raga yake ce bayan ya gama bashi amsa sai yake cewa wannan ai falsafa ce. Shi kuma da ya tayi sai bashi amsa ya ce man ankara falsafata faqad ta falsafa. Man ankara falsafata faqad ta falsafa. Duk wanda ya musaice ta to ai kai ita kake yi. Domin ita falsafa ba nasi ba ne, ƙwaƙwalwa ce ake ba wa hankali dama ya baje koli. Ya baje koli ya gano abubuwa, falsafa kenan. To shi yasa malam sai yake cewa nan ba mahallin bayanin ta bace. Wa inna ma yuslaku fi hadha al-maqami mazhabu as-salaf as-salih. Ita inda kana so ka tsira a nan wajen to ka bi hanyar da malamai magabata na farko suka bi. Wayanna malamai ne? Sai ce maka Malikun, Imamu Maliku, akwai wanda ba dan Malikiya ba nan wajen? Wal Auza'i da Imam al-Auza'i zamani ɗaya suka da Imam Maliku, wa Sauri da Imam Sauri zamani ɗaya suka da Imam Maliku. Wayannan kowanne suna da mazhaba. Akwai mazhaba Auza'iyya, akwai mazhaba Sauriya. Wal Lays bin Sa'ad da kuma Lays dan Sa'ad wanda suka riƙa fafatawa da Imam Malik ɗin nan. Wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmad bin Hanbal da Imam Ahmad bin Hanbal, wa Ishaq bin Rahawayhi ko Rahuya da Ishaq dan Rahawayhi ko dan Rahuya, wa ghayruhum min a'immatil muslimina qadiman wa haditha, da kuma wanda ba su ba daga malaman musulunci na da da na yanzu a zamanin Ibn Kasir kenan. Meye maganar da suke faɗa? Wa huwa shine imraru haka ma ja'at min ghairi kaifi. In ka faɗi istiwa'i to ka faɗe ta kamar yadda ya zo ba tare da ka yi bayanin yaya abin yake ba. Shi yasa ni ma nace istawa, nace yayi istiwa'i, istiwa'an istiwa'i, domin da zarar nace daidaita to na faɗi kaifiya. Ina cewa daidaita ka faɗi kaifiya kenan. To shi yasa yake sannan ya ce wala tashbiha, wala tashbihi, ba tare da kuma ƙoƙarin kwatanta Allah ta'ala ba, wanda shine bayanin da azu. Abu ne mawuyaci ka faɗi daidaitawa ka jingina ta da Allah, dan adam mutum bai hango wani abu a kwakwalwarsa ba, ba zai iya ba. Wala ta'dilin, kar kuma ka rasta wato ka cire wa Allah sufofi. Akwai mutanen da a wajen ƙoƙarin nuna Allah ta'ala bai istiwa'i irin wanda ɗan adam ya sani ba, sai kuma su nemi su mai da Allah ma ba shi da sifa. Kaga shi ne na faɗa cewa idan kai ƙoƙarin rusa ra'ayin wani to kai ma za ka faɗa kuskure. Shi sa wani garin tawili, garin tawili, garin tawili, ƙarshe sai kuma ya zama to ya bar Allah ma ba masu ba gabaki ɗaya. To kaga wannan kuma wata fitina ce mai zaman kanta. Yace wa zahiru almutabadaru ila azhanil mushabbihina, ya ce kuma da abin da yake zahiri wanda shi ne yake fara zuwa kwakwalwar duk wanda zai kamanta Allah subhanahu wataala, manfiyun anillahi, wannan an kore shi gaban Allah. Da zarar an ce istawa alal arshi a matsayinka na balarabe sai ka hango ma'anar istiwa'i, to wannan ba ita ake nufi ba. In an ce daidaituwa akan al'arshi, to wannan kalmar ta daidaituwa da za ta sa ka ɗauki hoton daidaita ka jingina wa Allah, to mana ya ce wannan ɗin an kore ta. Ban sani ba ba da ko wannan tunanin da kai Ibn Kasir ce to wannan abun korewa ne, ba shi ake nufi ba. Fa inna Allah ta'ala, domin shi Allah ta'ala la yushbihuhu shay'un min khalqihi, babu wani abu da ya kama da shi a halittarsa. Shi kuma ɗan adam yana iya kwatanta abin da ya gani ne da abin da ya sani. Ba yadda za ka kwatanta abin da ka sani da abin da baka sani ba, ba zai yi ba. Yanzu wanda bai taɓa zuwa maka ba, ba zai kwatanta maka ba, ya ce ai ta yi kama da Kano ko ta yi kama da kaza. Amma wanda ya je sai ce maka a ai unguwan nan ta Borno ta yi kama da bakin kasuwa, to ai ya je ya gani ne. Amma in baka je ba, ba za ka taɓa kwatanta wani abin da ka sani da abin da baka sani ba. To shi yasa kuma ga Allah ta'ala dama ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ya ci gaba da cewa balil amru, ya ce lamarin abin da ya kamata kama qala al-ayyimatu, kamar yadda malaman musulunci suka faɗa, min hum, daga cikin su akwai Nu'aym bin Hammad al-Khuzai, Sheikhul Bukhari, wannan malamin Bukhari ne. Nu'aym bin Hammad yana cewa Man shabbaha Allah bi khalqihi shine mahallin shahidi. Duk mutumin da ya kwatanta Allah da halittarsa, faqad kafara, kafiri ne shi. Da zaran an ce istiwa, sai ku kwatanto istiwa'in Allah da na wani abu da ka sani, mala ce sunanka kafiri. Wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu, duk kuma wanda ya musaici sifar da Allah ya jingina wa kansa, faqad kafara, shi ma kafiri. To kana ina kenan kai? Shine bayanin da na farko, waje ne mai hatsarin gaske. So ka in ka ce a ai wannan istiwa'in misali kaza, kai ta kawo kalmomin larabci da mutaradifatu, kana ƙoƙarin ka fassara istiwa'i ka jingina da Allah, mala ya ce kafarta. In kuma ka ce a'a ba zancen fa istiwa'i ake ba, wata magana ake daban ba ita bace, ai kaza kaza kaza, to kai ma kafarta. Wa laysa fi ma wasafa Allah bihi nafsuhu wala rasuluhu tashbihun. A duk inda Allah ya sifanta kansa da kansa ko manzon Allah ya sifanta Allah da sifa, to babu kamanceceniya tsakanin wannan sifar da wani. Ko da kake ji a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce Allah ta'ala ya dora anamilahu, ya dora anamilahu akan kirjina. To wannan ummulatu ana faɗa sai ka hango ai ɗan yatsu ake nufi, ko ƙanana ko manya, to ka zama bai Yahudi. Domin ba Yahudi ne a kissar ganin Annabi Musa da Allah a wajen a can Turi Sina, wai bayan sun yi magana da Allah ta'ala sai ya ce ya Ubangiji ka yi da ganka, shine arini ɗin nan ko ka yi da ganka, sai Allah ya ce ya ba za ka yi gani na ba, amma dai dan juya baya. Da Annabi Musa ya juya sai Allah ya ɗauko hannunsa in ji focin isa, sai ya sanya ta tsakanin wani manya-manyan duwatsu guda biyu. Shine Annabi Musa ya juyo sai ga hannun Allah ƙatoto, ya ce to lallai Allah kai babba ne. To kafarta, kana tuno wannan abin an ce yadullahi sai ka fara tunanin to ko me ya tsu kaza, to kafirci ya zo. Domin babu inda Allah ya sifanta kansa da wata sifa wacce ta yi kama da abin da ka sani, babu. Laisa ka mislihi shay'un. Faman asbata lillahi ta'ala ma warada bihi al-ayatu sarihatu, duk wanda ya tabbatar da Allah ta'ala abin da ya zo a cikin ayoyi tabbatattu wal akhbaru sahiha da kuma hadisai ingantattu, alal wajhi allazi yaliqu bi jalalillahi ta'ala, a bisa fuskar da ta dace da Allah ta'ala, wa nafa'a lillahi naqa'isa, kuma ya kore wa Allah duk wani abin da yake tawaya ne, faqad salaka sabilal huda, to wannan shine mutafarki na shari'a. Wannan ita ce magana da Ibn Kasirin ya faɗa dangane da wato ainihin ƙoƙarin fahimtar waɗannan kalmomi. To, ba ta ƙare ba, Allah ta'ala da can shi kaɗai ne ba komai, daga baya halitta, ba waje, ba lokaci, ba rana, ba wata, ba komai, duk daga baya aka yi komai. Haka Allah, haka wato ainihin tauhidin musulunci yake. Shi Allah shi kaɗai ne, shi ne abin da kuka laisa da awwaliyatihi ibtida'u. Ba farko, ba a lissafin farkon Allah, domin babu, baka san ba ma zancen farko shi. Domin farkon da zaka faɗa halitta Allah ce. Lokaci da zaka faɗa halitta Allah ce. Saboda shi kuma Allah ba halitta ba ne, duk abin da ba Allah ba halitta ce. A gane wannan abin, duk abin da ba Allah ba halitta ce. To, Allah ta'ala ya halicci abubuwa sai ya sanya al'arshi ya halicce shi. Sai ga Ƙur'ani ya ce da mu sun mastawa alal arshi. Shin meye fa'idar ko hikimar faɗar istawa alal arshi? Domin abu biyu ne, ga Allah ga al'arshi. Shin Allah ake so mu hango ko kuma al'arshin ake so mu hango ko kuma kilahuma? Game da malami mai tafsiri na al-Qushairi yake faɗa. Wayannan ukun za a hango ko kuma al'arshin? Sai yake cewa al'arshin kawai ake so ka hango. Me yasa? Yace saboda an kai ƙoƙarin ka hango Allah da al'arshi to sai ka kulla alaka tsakanin su. Wannan falsafa ce, amma ƙoƙarin kautar da tunanin dan adam ne ya mai da Allah ya kama da wani. Domin da zarar ka kulla alaka tsakanin Allah da al'arshi, to ka kulla alaka tsakanin Allah da wajen zama. Shi kuma wajen zama ba ka ba wa Allah ta'ala shi.
Shi yasa a nan muke cewa akwai kuskuren da wato ake yin sa ishtahara ala alsinatil ulama wa tullabil ilm, an saba faɗe amma da yawa ba san kuskure ba. Da mai cewa Allah yana ko ina, da mai cewa Allah yana sama, duk magana ɗaya kuke yi. Duk ɗaya kuke yi. Allah yana ko ina, Allah yana sama, duk magana ɗaya kuke yi. Duk ɗaya ne. Domin ko ina waje ne ko ba waje ba ne? Da can Allah yana da waje? Sanda Allah yake shi kaɗai akwai waje? Sama waje ne ko ba waje ba ne? Waje ne. Da can sanda Allah yana shi kaɗai akwai waje? Akwai sama? Babu. So ka duk magana ɗaya kuke faɗa. Allah yana ko ina, a Allah yana sama, duk ɗaya ne. Amma yadda za fafata tsakanin wannan kai wa Allah wajen zama, ba kai wajen zaman kai masa. Tunda dai ko ina waje ne, kai ka tsuke ne wancan ya buɗa, ba haka ba ne? Haka ne mana, ka tsuke wancan ya duk magana ɗaya kuke yi. To amma me yasa abin yake zama haka? Saboda shi Allah ba za a iya gane shi ba ne. Maganin abin an ja ka wuce kawai, amma in dai za ka yi bayani to sai ka faɗa tarkon hankali. Hankali kuma yana da hatsari. Shi yasa maganin hankali nassi. Maganin hankali nassi. Shi nassi kawai in ya faɗa to kawai kai imani da shi. To an gama da hankali. Amma an baka imani baka ce bari mu gano, to zai je fa kawaran da ba za ka iya fitowa ba. To shine malamin nan yake cewa ita al'arshi an ambace ta ne a cikin wannan aya dan wato a ba wa mutane siti. In za ka yi sallah a duniya ina take kallo? Ka'aba. Ka'aba ba ana ta ɗakin Allah ba? To Allah yana ciki? Ka'aba take wa sallah? To aka ce in za ka roki Allah, to hakan nan da kake da sama, al'arshin ake so ya zama shi ne sitinka. Kar wani ya kalli ƙasa, wani ya kalli gefe, wani ya leƙa can, a'a, yadda za ku yi sallah ku kalli nan. Wannan malami sai ce shi sa aka ce al'arshi a matsayin alamar a roki Allah ta'ala. Ba wai dan nan ne wajen zaman Allah ba. An fahimta ko? Ba wai dan nan ne wajen zaman Allah ba. Domin ɗazu na faɗa cewa sama dai guda bakwai ce. In ka wuce sama wajen ba sunan sama ba, sunan sa waje daban. Sama bakwai kenan. An fahimta ko? To wannan magana kenan ita ma wata fa'ida ce da ya kamata a wato ainihin mu riƙe ta. A gurguje akwai ‘yan maganganun malamai wanda suna da yawa, amma dai saboda in aka kula za ka ji an yi dim, shi wannan babun dama haka yake. Shi wannan babun haka yake. Babu yadda za a kai magana akan tauhidi ba kai amfani da hankali ba, ba zai yi ba. Duk wanda yake cewa zai kora hankali daga bayanin tauhidi, matsala zai haifar gaskiya. Wata rana Imamu Abu Hanifa sai jayayya ta haɗe su da wani wanda yake inkarin Allah ta'ala shi ya tsara duniya. Shi abin da yake cewa duk abin da ka gani da ka shi ya kansa da kansa. Mulhidi kenan. Ba abu dama ka ce da mu wai wannan ranar Allah ne fito da ita, duk ba haka ba ne. Imam Abu Hanifa ya tashi yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai wannan mutum ya ce duk faɗi kake ba daidai ba ne. Sai Abu Hanifa ce to za abin da nake so ka shirya majalisi zan zo in same ka. Sai malamin ya ce to zan koma garinmu ka zo ka samu ai a nan almajirai na suke. Kai ma ya ka tola almajiran ka. Ya ce ba komai. Wannan malami ya koma garinsu, Imam Abu Hanifa ya shirya zai je. Imam Abu Hanifa da ya zo akwai kogi tsakanin garin da garin su Abu Hanifa. Sai aka ɗauke shi akan jirgin ruwa, sai aka kai shi ƙarshen ruwan, sai Abu Hanifa ya zauna nan wajen, ya ke tafi. Can kuma an cika ana jiran Abu Hanifa. Masallaci ya cika kenan ko makaranta, an cika za a yi muƙabala. Sai da kowa ya gaji, sai Abu Hanifa ya tau cikin gaggawa. Yana zuwa sai malamin ya miƙe ce ya za ka yi mana haka, mun yi alƙawari da kai, ku dama haka kuke, kuna da awon malanta ba ku cika alƙawari. Sai ce a'a, ka saurari uzuri na mara kaji. Ci to me ya faru? Yace kaga na zo bakin kogin ne ba mai jirgin ruwa. Na zauna ina jiran mai jirgin ruwa babu. Amma can wani abun mamaki kawai sai na ga wata bishiya ta ɓallo. Ta ɓallo ta shigo cikin ruwan nan. Sai kawai na ga ta gyara, ta gyara, ta gyara. Sai na ga ta zama kwale-kwale. Ta zama kwale-kwale har da ma ɗan abin ɗan itacen nan na ja wanda ake amfani da shi wajen tuƙi. Sai na ga ya manne, sai na ga ya taho wajena. Shi ne na hau, ban ma taɓa kwale-kwalen ba. Ya tuƙo ni ya kawo ni har bakin kogi. Shi ne dalilin makara. Sai malamin ya ce, a wannan raina mun wani zafi. Yaushe za a ce bishiya ta ɓallo kuma ta mai da kanta kwale-kwale kuma ta tuƙo ka ta kawo ka nan? Wannan ya rainin wayo ne. To ashe kai ma wayo na fi raina.
Bishiyar ce baka yadda ba za ta iya halittar kanta ta yi kwale-kwale ba, amma ka yadda rana ta yi kanta, mutum ya kansa, bishiya ta yi kanta, shi kenan ma muƙabala ta tashi. Shi yasa in ka zo wannan babu mutanen da suke cewa wai ba za a amfani da hankali ba, ba haka ba ne. In ka zo babin tauhidi, wani lokacin nasi baya amfani. Domin wanda kake muƙabala da shi bai ma yarda da nasin ba. Shin in ya yarda da qul huwallahu ahad ka tsaya kana ta jawabi? In ya yarda da Allahu samad ka tsaya kana jawabi? In ya yarda da la ilaha illallah ka tsaya kana jawabi? Mutum ne ya zo maka da hankali, hankali yake ganin wai shi zai tabbatar da akwai Allah ko babu Allah. Ya ne maka tambayoyi na ta'addanci cewa gaske ne akwai Allah? In akwai Allah, yaushe aka haife shi? A ina yake rayuwa? Kuma a ina yake zaune? Irin wannan tambayoyi ka ja masa nasi wanda shi bai da Qur'ani ba, bai da Muhammad ba. To shi yasa dole in ka zo babi na tauhidi zaka ji hankali yana shigowa, hankali yana shigowa. Amma ai hankali, ai hankali. Kullum ina faɗa yana da kyau ɗalibin ilimi ya san kowane fanni aikinsa. Falsafa ce ta janyo mana wannan matsala. Ita kuma falsafa ba a karantar da ita a zamanin annabi ko zamanin sahabbai ba. Sai zamanin tabi'ai ne fitina ta taso na amfani da hankali, itizal kenan. Aka fara mu'tazilanci, gabatar da hankali. Da Allah ya taya zai jarabi jama'a musulmi, akwai wani malami da ake, wani mutum da ake sa Yahaya al-Barmaki, Yahaya bin Khalid al-Barmaki. Waziri ne na Haruna Rashid. Shine ya tashi da kafas ya je ƙasa ta Yunan, Girka kenan. Ya je ya roki alfarmar su bashi littattafan falsafa. A lokacin malaman garin wanda suka yi da abautawa Allah irin nasu sun ce abin ne littattafan falsafa domin suna haifar da matsalar, wato rikitar da mutane wajen fahimtar Allah da suke bautawa. So littattafan abin ne su. Wayanda suka saura ne sai Yahaya Barmaki ya karɓo ya zo da shi a musulunci a matsayinsa na waziri ya ce a fasara. Daga sanda aka fassara wa'annan littattafan malaman musulunci suka fara karantawa, daga sannan ne duk fannin musulunci falsafa ta shiga cikinsa. Yanzu duk usulul fiqh da kake, kaso 60 falsafa kake yi. Kaso 60 falsafa kake yi. Fiqhu ya shiga ciki, kaza duk sun shiga ciki. To amma lokacin da abin ya ƙarfi aka ana yi wa Allah ta'addanci, ana yi wa kaza ta'addanci, sai malamai suka ce ya kamata mu fito da fannin da zai maganin wannan fannin. Shine aka samar da ilmul kalam. So ka falsafa larurar ta ce ta sa aka samar da fanni na ilmul kalam. To amma kuma shi ilmul kalami da aka samar da shi sai zama matsala. Sai zama to malaman musulunci sun kasu kamar gida biyu. Kaso na farko suna ganin cewa falsafa daidai ce, dole Qur'ani ya dace da ita. To tunda falsafa daidai ce, dole Qur'ani ya dace da ita, to kaga yanzu Qur'ani shine attabi'u kenan. Falsafa ita ce almatabu kenan. So ka da abin da falsafa ta yi bayani na ilimin Allah, ilimin sanin Allah, sararin samaniya, sai a ce dole sai Qur'ani da sunna Annabi ta dace da shi. Sai a ta tawili, a ta kwana-kwana, a ta kwana-kwana, wai sai ya dace da wannan falsafar da aka yi. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, sai aka samu waɗansu malamai suka ce a'a, shi wannan falsafar ilimi ne, shi kuma ilimi ba ƙarya ba ne. To amma fa dole dole ya dace da Alƙur'ani, ya dace da sunna. Kaga sabanin wayanta. Falsafa ta dace da Qur'ani, ta dace da sunna. In ta saba, ai watsi da ita. Malamai na uku sai suka ce falsafa ma haramun ne karanta ta. Mataki uku kenan. Falsafar haramun ne ma a karanta ta. To ana cikin wannan abin ne kuma sai malaman falsafa suka fitar da wani fanni mai suna ilmul mantiq. Ilmul mantiq. Domin da ilmul kalami da falsafa duk in kana karantawa za ƙoƙari ake wajen kafa hujja. Hujja ake yi, ai muqaddimatu a fitar da nata'iju. To sai suka samar da ilimin mantiki, shi ma amfanin ilimin mantiki shine ya koya wa kwakwalwarka jera bayani yadda abokin jayayyarka zaka kada shi. Jera bayani yadda abokin jayayyarka zaka kada shi. To wayannan ilimai guda uku sai suka faɗo cikin kowane fanni har suka shigo cikin tauhidi da kuma tafsiri na Alkur'ani mai girma. Shi yasa duk sanda aka zo ana magana akan wayannan mutashabihatu, wato sifofi na Allah ta'ala masu wahalar ganewa da wahalar fasara, sai ka ji an ruɗa mutum, hankalinsa yayi gumi, hankalinka ya tashi, kayan sai da zaka yi, domin kwakwalwarka ce take aiki. Amma maganinta ka ɗau matakin can da Ibn Kasir ya gaya maka.
Wanda shine matakin Imam Malik, Allah ya kara masa yadda. Da wani fitinan ne ya tambaye shi cewa me ake nufi da al-istiwa? Maliku ya kalle shi ce shi dai istiwa'i an san ma'anarsa, amma kaifiyarsa babu wanda ya sani, kuma ka yi tambaya akan wannan abun haramun ne. Araka rajulu su'in, dan ne kai mutumin banza ne. Ya kalli mana ce a fitar da shi daga masallaci. So kan mutum kada ka damu da kanka sai kai ƙoƙarin daddagewa sai an fahimci me ake yi da istiwa'i, ba zai yi ba. Ta baitin wani mawaki, kaifiyatul mar'i laysa al mar'u ya'lamuhu fa kaifa kayfiyatul jabbar fil qidami. Kai kanka in aka barka baka san kanka da kanka ba, to ya kuma zaka san wanda ya halice ka? Yusuf da Bahani yake faɗa, in dai gini ya san wanda ya gina shi, to dan adam zai yi sanin Allah. Yanzu wannan ginin ka tambaye shi, kai gini waye ka, me zai ce maka? Ya san wanda ya gina shi? Ka kalli mota, ke mota waye ki, me za su ce maka? To in dai abin da kai bai san wanda ya yi shi ba, ya kuma kai za a ce za ka san Allah? A lokacin da aka ce ka san Allah, to Allah ya tashi daga Allah ya zama halitta kenan, domin dan adam halitta yake iya sani. So ba a dunkule lallai mutane mu kula da irin wayannan abubuwa, zurfafawa a cikin su yana ba da halaka. Ƙoƙarin kuskurantar da wasu shi ma yana iya jefa ka cikin fitina. Abin da ya kamata ka tsaya a tsakiya kawai. Magana uku ce, ko dai in kana magana da musulmi dan uwanka ka gudanar da ita a yadda yake, domin ya yarda da Alƙur'ani zancen Allah ne. In kana magana da mutumin da yake bai yarda da musulunci ba, to shine mahallin tawili, domin kada ka buɗe ƙofa ana sifanta Allah subhanahu wataala. Shine mufawwidina aw mu'awwilina kal awwalina aw kal akhirina, mufawwidina aw mu'awwilina kal awwalina aw kal akhirina. Ko dai ka bashi yadda yake kai shiru, ko kai tawili in larura ta kama, kamar da malaman farko suka bashi yadda yake, kamar da malaman ƙarshe suka yi tawili saboda larura ta kama. So wannan shine matsayin da mutum ya kamata ya ɗauka. Sauran bayanuka kuma sai a koma littattafai, za a ga bayanuka da dama da suka yi a ciki. Allah ya kare mu da imanin mu. To sun mastawa alal arshi kenan. Na'am.
Kuma sai ya kuma da malam suke cewa istiwa ya nufi.
Ai alaga ai na fasara wannan. Abinda ake gudu gaba ɗaya a nan shi, wato duk hanyar da zaka buɗe ƙofa mutum ya yi tunanin ma'anar kalmar, ita ce ba a so. Duk ƙofar da zaka buɗa mutum mai sauraron ka ya yi tunanin ma'anar abin shine ba a so. Domin da zaran mutum ya tuno Allah ya yi kama da wani abu da ya sani, to ya buɗe ƙofar fita daga musulunci zuwa kafirci. Shi Allah laisa kamithlihi shay'un. Kuma Allah dan ya jarrabe mu ne na faɗa, ya sanya waɗannan abubuwan a ciki, ya billahi fawqa aydihim. Allah yana sane da wannan abubuwa. Tare da shi Allah ta'ala bai kama da kai ta ko ina ba, amma sai Allah ya ce maka yin kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Allah yana sane sa wannan abu. Summa stawa alal arshi, Allah yana sane sa wannan abu. Yanzilu rabbuna ila sama'i dunya, Allah yana sane ce a faɗi yanzilu. Amma da zarar ka kwatanto cewa nuzuli ko na irin sarki ne, ko na irin tsuntsu ne, ko na irin jirgin sama, ko na ruwan sama, to mutum ya buɗe ƙofar kafirta ke. An fahimta ko? So ko lallai an zo irin nan ai mutane bayani, kada ka ba hankalinka dama ya kutsa ya ce zai dan fahimci dan wani abu. Yana dan fahimta dan wani abu, to shikenan. Yusuf al-Nabhani ba shine abin da yake faɗa ba, habba za hayratun hiya ihtida'u, ma dalla da ɗimuwar da ita ce shari'a. A san da mutum ya ji ya kasa gane Allah, to sannan da kake mummuni. Amma a san da kaji ka fara gano shi, to sannan kake kafiri. Tsuntsa kafiri ne kai. An fahimta ko? To wannan shine hatsarin da yake ciki, shine habbaza hayratun hiya al-ihtida'u. Sanda ka gigice kace ni fa na kasa gane ya Allah nan yake, to sannan ne al'ana yanzu ne ka zama musulmi. Amma ka fara gano a cewa to ashe ma Allah, to ka buɗe ƙofar kafirci kenan. Tunda shi Allah bai wa kullu ma hadara bi balika me ayatul Islam ya ce fallahu khilafu zalika. Duk abin da ka ji a ranka, to shi Allah ba haka yake ba. To kuma ita zuciyarka dole sai ta yi wannan tunanin ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan shaytan ya zo ya same ka yana cewa wa ya halice ka? Kace Allah. Wa ya halicci babanka? Allah. Wa ya halicci kakanka? Allah.
To shaitan zai ce maka, to shi Allah waye shi? A hankali zai faɗa. Wancan yana ɗaga murya, waye Allah? To kai ɗan jum za ka yi tunani, to ka fara buɗe ƙofar fita kenan. Da zarar ka fara bari in tuno to wannan tambayar, wai kai ƙoƙarin ma fahimtar halittar Allah, to za ka fita kenan. Shi yasa ce da zaran ya fara ma wannan tambayar, ka nemi tsari da Allah. Domin kana yin tunani ka fita daga musulunci kenan. Shi yasa an kaji mutum yana cewa sun san Allah, a sun san sifofin Allah suke magana. Ka san sifofin Allah, amma ka ce ka san Allah, ƙarya kake yi. Kai ma baka san kanka balle ka san Allah, ba wanda ya san Allah. Baka isa ba, domin Allah ba halitta ba ne, kuma Allah bai kama da kowa, kuma Allah bai da a san shi ba. Bai ga ba. Shi yasa maganar nan tafakkaru fi ayatin lahi wala tafakkaru fi mahiyatin Allah. Allah za ka tare kalli ayoyinsa, shi yasa kullum nan aya Allah yake faɗa, aya yake faɗa. Amma ba zai maka magana akan gashi yadda yake ba, dan an ma faɗa ba ma za ka gane ba. Domin ba Allah ba, mala'iku ma aka yi maka su bayanin su baka ganewa. A ce maka wani mala'ika yana da fukafukai guda 60,000, kowane fukuke guda ɗaya ya fi ƙarfin duniya. Sai ka ce to a ina yake kwana? To ai kai mutum ne, ko kai ba mutum ba ne? Da za ka to a ina yake kwana? Ko labarin wani makareci wai da yake ce wai wani makareci ya zo yana cewa wai wata menene wata tsuntsuwa ce, wai wata tsuntsuwa ce, a wai a wata bishiya ce wai da aka shuka ta a garin su, sai kai tafiyar wata 6 shekara ɗaya baka fita daga ciki ba. Ana ta mamaki, sai ɗayan ya ce aiko akwai wata tsuntsuwa, shi kuma tsuntsuwan nan da ta taho, wato in kaga girmanta ta ninka garin nan su 10. Sai wannan ɗayan ce a wannan kare, to a ina take sauka? Yace akan bishiyar da ka faɗa nan take sauka. Eh, bishiyar da ka faɗa a nan take sauka, ba shi kenan ba. Kaga ƙarya da ƙarya kenan ko? Eh, bishiyar da ka faɗa a nan take sauka. To shi ɗan adam in yake masa bayani sai kwakwalwarsa ta yi masa tambaya ce, to kaza haka kake bai. To shi yasa kan ma alaga mata mana kada a buɗe ƙofa kwakwalwar ta fara tunani. A'a, ai imani kawai. Da kai imani ka gama da ita. An fahimci wani abin ko? A gurguje bari in ɗan faɗi wani abu a wannan littafin. Wanda yake nema ka neman littafin a al-ayatul mutashabihat ya ɗan yi magana a kai. Nan wata magana kaɗan za mu faɗa. Takardun suna da yawa amma dai mun tsallake saboda nan wajen wata ƙa'ida ce ya kamata ka riƙe ta. Ƙa'ida shine yajibul amalu bil muhkami wal imanu bil mutashabih. Duk aya muhkama dole ka aiki da ita. Ita kuma aya mutashabiha imani kawai zaka yi da ita. Kar ka wahal da kanka. Da zara an ce kaza mutashabihu ne, to kai imani ake buƙata, ba kuma ka ce sai ka fahimta ka yi aiki da shi ba. Domin ku ba aiki da al-mutashabihu na babin sifofin Allah subhanahu wataala. Wannan a gurguje kenan. Mala ja mana karatu mu ci gaba.
Malam, mu kaman da ake me mu kaman da shi shafi a fasarance?
Na. Ma Al-muhkamu shine ayoyin alqur'ani waɗanda ma'anarta ta bayyana, ba wani rikici da yake cikin ta.
Me mu kamin?
An fahimta ko? Mutashabihu kuma wanda ma'anarta bata bayyana ba kuma ta kawo rikicin fahimta a cikin ta. Ta bambanta da az-zahiru, tunda shi az-zahiru yana da ma'ana guda biyu ne, amma ma'anar ta fi bayyana a cikin ɗayan fiye da ɗaya kenan. Ya tamilu ma'ana yayi, amma fi ahadihima azharu min al-akhar. Anan ya fi bayyana fiye da nan wajen. Malam ba za ka ja karatu ba, lokaci yayi.
ادعوا ربكم تضرعا.
Ayi haƙuri. A daga lokaci yau sai ka haƙuri. Yawa, to aya ma mun kai ƙarshen ta ne?
A'a, ba kai.
To akwai yin gushin lailin nahara, gobe za mu dora insha Allah. Allah ya taimake mu, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskuren da muka yi kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Sannan gidan rediyo na Dala FM wanda su ma suke samu a YouTube, su ma mune musu fatan alkhairi, Allah ya taimaka musu, Allah ya ɗaukaka su, Allah kuma ya ba su duka fiye da abin da suke nema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma kafin a yi addu'a, yaya? To dama kun san duk shekara ran da akwai sanitation ba ma yin karatu saboda masu wa daga nesa. Yanzu mun samu cewa alƙalin da yake kula da sanitation din ya ce ba sanitation gobe. Sau gobe za mu yi karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.